بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا فريقا من الذين أوتوا الكتاب، إن تطيعوا فريقا من الذين أوتوا الكتاب يردوكم بعد إيمانكم كافرين. وكيف تكفرون وأنتم تتلى عليكم آيات الله وفيكم رسوله؟ ومن يعتصم بالله فقد هدي إلى صراط مستقيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا. وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون.
نعم، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تمسك بهديه إلى يوم الدين. ‘Yan uwa jama'ar musulmi da muka haɗu a wannan gari na Gidan Danga da ke cikin gundumar Hamma Ali, ina muna sallama ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hakika wannan haɗuwa tamu haɗuwa ce ta farin ciki, haɗuwa ce ta taya murna, haɗuwa ce ta tunatar da juna, haɗuwa ce ta koyi da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan cewa Allah subhanahu wata'ala ya haɗa huskokin 'yan uwa domin gudanar da al'amari na kira zuwa ga addinin Musulunci da kuma ɗabbaka sunnar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan babban al'amari ne wanda duk wanda Allah ya hore ma ya zaɓa cikin waɗanda za su halarto irin wannan taro ko kuma waɗanda suke sauraren wannan wa'azi, to sai ya ƙara gode ma Allah, domin Allah subhanahu wata'ala ya zaɓe shi cikin waɗanda yake da nufin alkhairi gare su. Domin duk wanda Allah subhanahu wata'ala yake nufi da alkhairi, to zai shiryar da shi hanya ta addini. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ƙara tabbatar da dugaduganmu akan addini da aiki da shi. ‘Yan uwa bayin Allah, Mun haɗu a wannan gari ƙarƙashin jagoranci na kwamitin da'awa na jihar Sokoto na Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, a ƙarƙashin jagorancin babban malaminmu a Sheikh Abubakar Ladan Mai Idigami. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara ma rayuwa albarka. JIBWIS ta jihar Sokoto, wadda take ƙarƙashin jagorancin Malam Awwal Suleiman Romo da kuma shugaban majalisar malamai Malam Umar Mai Damma Shagari, dukkaninsu suna ƙoƙari wajen aza mu bisa ga hanyoyi waɗanda suke na yaɗa addini, amfanar al'umma. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya saka musu da alkhairi, da su da manyan malamanmu da ke national, su Sheikh Bala Lau. Allah subhanahu wa ta'ala ya musu jagora. Munasaba da ta haɗa mu ita ce munasaba ta walimar aure a wannan gari na garin Gidan Danga, wanda aka samu 'yan uwa guda biyu suka yi aure a cikin wannan lokaci. Mun zo domin ɗabbaka sunna ta Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa wanda ya samu Allah subhanahu ta'ala ya albarkace shi da yin irin wannan wato aure ko wani abun farin ciki gare shi, to ya yi walima. Walimar sunna ce. To daidai wannan gaba da za mu yi walima, daidai ne mu isar da saƙo na tunatar da junanmu abin da zai yi amfani gare mu, musamman maudu'in da zan ɗauka, maudu'in da ya shafi haƙoƙan da suke tsakanin ma'aurata. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya taimake mu akan wannan, a mu faɗi daidai kuma mu yi amfani da daidai. Allah subhanahu wata'ala a cikin Alƙur'ani mai girma ya tabbatar muna da cewa yana daga cikin ayoyin Allah subhanahu wata'ala halitta muku matayenku domin su zama natsuwa gare ku. Min ayatihi.
ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها.
Na'am.
لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة.
Na'am.
إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون، يتفكرون.
Allah subhanahu wata'ala ya ce wa min ayatihi, yana daga cikin ayoyin Allah. Idan aka ce aya nan, ana nufin wasu alamomi da za ka diba su ƙara saka tsoron Allah, wasu alamomi da za ka duba su ƙara baka natsuwar cewa Allah ɗaya ne, wasu alamomi da za ka duba ka gane, ka yi tunani, ka wato sanya abubuwa na wato basira, tadabbur kenan, tadabburi, ka yi bibiya domin ka ƙara girmama Allah subhanahu wataala akan halittun da ya yi da kuma yadda yake tsara su da yadda suke kasancewa masu amfani gare ka, ya kai ɗan uwa. Allah subhanahu wataala ce wa min ayatihi, yana daga cikin alamomi da za su ƙara baka natsuwar girmama Allah, an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, ya halatta muku matanku, min anfusikum, da gare ku, daga jikin Annabi Adam, kakanmu, kakan kowa da kowa a duniya. Daga jikin shi Allah subhanahu wata'ala ya fitar da wato wani ɗaya daga cikin ƙashi daga cikin wato ɓangaren jikin Annabi Adam, shine awaza, kamar yadda malamai suka tabbatar muna cewa awaza aka fitar, sai Allah subhanahu wata'ala da ikon shi na kun fa kun, sai gashi ta kasance mace. Kuma bayan ta kasance mace, sai ya zama yana ganin cewa ya samu abokiyar zama, shi Annabi Adam. Haka dai Allah subhanahu wataala ya bi da shi matakai har ta kasance matar shi, kuma daga nan aka ci gaba da samun zuri'a. To Allah subhanahu wataala ya ce ya halitta muku matanku daga cikinku, min anfusikum azwajan, saboda mi? Allah subhanahu wataala ce litaskunu ilaiha, litaskunu ilaiha, domin ku samu natsuwa da su, ku samu natsuwa da su matan. Kenan mace, abinda ake so mata aure ta kasance mai ba mijinta natsuwa. Ya ke matar aure, Allah subhanahu wata'ala cewa yayi natsuwa ake samu da ku. Karki kasance mai tada hankalin mijinki. Karki kasance idan ya je kasuwa, ko idan ya dawo daga gona, ko idan ya dawo daga ofis, in ya zo gida maimakon ya samu natsuwa gare ki sai ya isko wani ƙarin damuwa da tashin hankali. Wannan baya daga cikin karantarwa ta addininmu. Wannan baya daga cikin tsari na koyarwa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah abin da ya ce matan ku su kasance natsuwa gare ku, saboda yana daga cikin abin da ya sa ya halitta su gare ku. Litaskunu ilaiha, domin su kasance natsuwa gare ku. Ya ke mai tada hankalin mijinki, akwai wadda mijinta tsoron ma shigowa yake yi gida. Me yasa? Saboda da ya shigo ya san fitina ce. Hitina ta sahe daban, hitina ta rana daban, hitina ta maraice daban. Ko yaushe za ta kore shi a gida, ba cikin yana so ya zauna gidan ba, sai ka ga saboda hitinarta an yi kaza, complain ko yaushe, an yi kaza, ba a yi mata kaza ba, a yi mata daidai ba, ba a yi mata kaza ba. Kowane lokaci abin da zai ɗaga mishi hankali take yi. To wannan baya daga cikin karantarwa ta addini. Abin da ake so ki zama natsuwa gare shi. In ya dawo daga gona, in ya dawo daga gida, ki zamo ke ne mai tarbon shi, wato ki aje mishi, ki bashi ruwa, musamman a nan wuraren mu ko na karkara ko duk sanda aka ce mai gida ya dawo daga gona, ko ya dawo daga wurin aiki, ko ya dawo daga kasuwa, aka ce matar shi ta zo ta zaunar da shi a cikin gida, a cikin ɗaki, ta shi mishi tabarma ya zauna, ta je ta zuba mishi ruwa, ta sa horo-horo ko na tulu. Ai masha Allahu, ina kake jin wani irin daɗi zai ji ya sha wa'annan ruwan, wani irin natsuwa da addu'a ma zai mata. Horo-horo, wa'anda mu da ke ƙauye mu mun ka san horo-horo da daɗin shi da amfanin shi, amma kila 'yan birni, kila waɗanda suke jin mu ba su san abin da ake ce mu horo-horo ba. Dattijawan mu ga sunan sun sani. Na'am, to irin wannan duk abin da zai faranta mishi rai ya bashi natsuwa shine Allah subhanahu wataala ya ce ki wa min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha. Sai Allah subhanahu wataala ya faɗi wasu ƙa'idoji guda biyu waɗanda su ake so da miji da mata su kasance su ne mi waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Sai Allah subhanahu wataala ya sanya soyayya, ita ce mawadda, soyayya, soyayya, soyayya. In babu soyayya aure bai daɗi. Da haka duk lokacin da za ka samu wadda za ka aura, ita kuma za ta aure, ku sanya so a junanku, a cikin zukatanku ya zama akwai soyayya. Lokacin da duk iyaye suka yi rakana wata ƙaraba, iyayenka da iyayenta duk an haɗu an tabbatar maka da ita, to shikenan. To ku sanya mu junanku soyayya, kun ba irin wannan soyayya wadda ta saba ma addini ba, ta cewa kullum ka zo hira ku mace ma juna, ko ka biya sadaki ko ma baka biya ba. Wannan ba daidai ba ne, baya daga cikin karantarwa ta addini. Don manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa la yakhluwanna imra'atun bi rajulin ko illa kana shaytanu thalithuhuma. Mutum namiji bai haɗuwa da mace su keɓanta face shaitan ya kasance na uku ɗinsu. A wani hadisin, kar ɗai daga cikin ku ya kuskura ya keɓanta da macen da ba tashi ba, muharramar shi. Muharrama ita ce wadda ya halatta ka aure ta. To kakka keɓanta da ita face wato sai in akwai wani muharrami tsakaninku, ɗan uwanta ko wani wato wanda yake muharraminta, afwan, wadda take muharrama ko wanda yake muharraminki, wanda haramun ne ki aure shi. To wanda ba shi ba ki ce ki keɓanta da shi, to wannan shine haramun. Wallahu ta'ala alam. Allah subhanahu wa ta'ala ce mawaddatan wa rahma, ya sanya soyayya wato da tausayi tsakaninku. In babu soyayya, babu tausayi ko ƙauna, a wata fassarar malamai suna fassara muna da ita cewa ƙauna, dole sai an samu so da ƙauna tsakanin juna sannan zama zai yi daɗi.
Idan muka koma tarihi, shine asalin waɗanda za su koya muna soyayya da ƙauna shine gidan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Aisha radiyallahu anha ita ce babbar abu koyi gare mu, irin yadda take nuna wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam so da ƙauna. Idan ka ga Aisha radiyallahu anha tana jin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya shigo, za ta je tun daga ƙofa ta tarbo shi. In babu so ana yin wannan? In babu so ba za ta kasa ba za ta mace ba za ta iya har ta daga kai lokacin da mijinta ya shigo ba. Amma in tana so, wata sai ta yi ma wata ajiyar zuciya, saboda lokacin da ya fita ya je ya daɗe, tana ta tunanin ko lahiya wani bai dawo ba, ko lahiya. Wani lokacin ma za ka ga tana zuwa, ta zo a buga waya ko a tai a so mata kati, ta sa ga waya ta ji yanzu har ƙarfe kaza goma ta yi, wane bai dawo da kasuwa ba. Wannan shine soyayya. Amma wadda ba ruwanta, wata ma za ka ga ta yi baccinta, ko ƙarfe nawa zai zo, ta yi baccinta, tana ta minsharinta, hankalinta kwance, ko ya dawo ma ko bai dawo ba, oho. To wannan yana daga cikin wato abin da ke raunana soyayya. Amma nuna damuwa da son abin da wanda yake so, ko kuma damuwa da wanda kake so, in ya samu alkhairi kana tare da shi, in kuma ya samu akasin haka kana nuna mishi damuwa, to wannan shine zai ƙarfafa soyayya. To Allah subhanahu wataala ya ce waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Don haka ƴan uwa jama'ar musulmi, mu sani tsakanin uwaye, tsakanin su kansu ma'aurata, su kasance masu son juna kafin su yi aure. In ma babu son, a yi ƙoƙari a ɗabbaƙa shi, a yi ƙoƙari a yi creating ɗin shi, a samar da shi, ya zama akwai so tsakanin juna, sannan ne zama zai yi daɗi. Tunda Allah subhanahu wataala ya ambaci mata a farkon ayat, ya ce matarka, sannan kuma ya ce kuma ya sanya muku soyayya da ƙauna, to ku kasance masu son juna da ƙaunar juna idan kuna ma'aurata. Kafin a yi aure ya zama akwai wannan, in an yi aure ya zama akwai wannan. Wannan akwai wani kuskure da mafi yawan mutane suke yi, shine cewa wai idan aka yi aure wai babu wani abu da ya rage sai mi, sai hankuri. Gaskiya wannan kuskuren fahimta ni, a ganina kuskuren fahimta ne cewa sai haƙuri. Tabbas akwai haƙuri cikin zamantakewa, amma babu cewa wai so ya fita. Tsakani da Allah, duk wanda ke da irin wannan tunanin shi ke sa ba a yin soyayyar. Manza Allah sallallahu alaihi wasallam a gidan shi a ɗabbaka soyayya, ta rako shi, ta tarbo shi, ta rungume shi, ta kai shi har cikin ƙofar cikin ɗakin ta, ya zama koyaushe in yana ba ta lokaci ya zo gidan shi ya zauna a hira. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa har yana riƙa musu aikin gida. Gashi Aisha radiyallahu anha tana cewa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi mihnati ahlihi, manzo Allah yana kasancewa cikin aikin gida na iyalinsa. In babu soyayya ana wannan? Cewa ya riƙa mata aiki, ya zo ya isko ta tana aiki a kicin, ya zo ya zauna ya riƙa mata, ko ya gyara mata wannan, ya gyara mata wannan, ita tana wancan aiki yana riƙa mata wannan. In babu soyayya ana wannan? To tunda Allah subhanahu wataala ya ambatan muna tun farko a cikin Alkur'ani cewa amma zamantakewa ta aure akwai so da ƙauna, to mu kasance masu so da ƙauna wa junanmu. Matan aure, amaren nan da aka aurar, ku yi ƙoƙari ku ɗabbaka wannan tsakaninku da mazajenku, cewa soyayya da ƙauna tana cikin tushen zamantakewa ta aure wadda addinin Musulunci ya karantar da mu. Ƙur'ani ya tabbatar da haka, sannan kuma karantarwa ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ta tabbatar da haka. Wa min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Sai Allah ya ce inna fi dhalika la'ayatin liqaumin yatafakkarun. Wannan akwai aya, akwai albun lura. Kaga can farko Allah subhanahu wataala ya ce wa min ayatihi, alama ce wadda ake so ka lura da ita. Sannan kuma ƙarshe Allah subhanahu wataala ya ce inna fi zalika la'aya. Kaga wannan duka yana ƙara nuna muna cewa ayoyin Allah ne da ake so ka lura da su, ka kwantar da hankali, ka yi tadabburin su saboda muhimmancin su ga zamantakewa. Saboda ita zamantakewa ta aure ita ce tushe na tarbiyya ta al'umma. Idan zaman ku yayi daɗi, zaman ku yayi kyau, to za ku yi producing, za ku samar da al'umma ta gari wadda za ta amfani al'umma a cikin unguwa, a cikin family, za ta amfani al'umma a duniya ma gabaki ɗaya. Saboda mi?
Zamantakewar da aka samu ta ginu a cikin gida ta kwanciyar hankali da natsuwa da son juna da taimaka ma juna, wannan duk ita ce soyayya. Idan muka koma a hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kafin mu je, Allah subhanahu ta'ala yana cewa wala hunna mislu alladhi alaihinna bil ma'ruf.
ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف وللرجال عليهن درجة والله عزيز حكيم.
Allah subhanahu wata'ala ya faɗa muna ƙa'ida ta zamantakewa. Mu sani cewa wala hunna mithlu alladhi alaihinna bil ma'ruf. Su mata suna da haƙƙi kamar yadda maza su ma suna da haƙƙi na zamantakewa bil ma'ruf, tare da kyautatawa. Ma'ruf tana nufin babu cutarwa, ba cutar juna. Don haka zamantakewa ta mi ta a zauna lafiya, kar a ci amanar juna, kar a cuci juna, kar a zalunci juna. Allah subhanahu ta'ala ya ce kowa na da haƙƙi, mata suna da haƙƙi. Don haka tunanin cewa idan ka yi aure ita matarka kawai za ka zama wani dictatorship, misali a ce wani sarki mai karyawa babu gaba, mai yin yanda ya so ko yanda yake so, duk shi ne zai kasance, ko da ya dace da shari'a ko bai dace da shari'a ba, wannan ba daidai ba ne. Ka zauna gaban malami, ka zauna gaban malami, ka saurari malamai su karantar da kai menene haƙƙi na zamantakewa. Ba wai an auren ma da wance ta zama matarka, kawai abinda ake an auren ma da ita ne kai yanda ka ga dama, dole ta yi ma kaza, dole ta yi ma kaza, dole ta yi ma kaza, kai kuma ba dole ne kai mata kaza ba. Wannan ba daidai ba ne, ya saba makarantarwa ta addini. Abinda karantarwa ta addini shine Allah subhanahu wataala ya faɗa muna wala hunna, su ma suna da haƙƙi, mislul ladhi alaihinna bil ma'ruf, misalin haƙƙin da su ma maza suke da shi bil ma'ruf, da kyauta, amma sai ce walil rijali alaihinna daraja. Su maza su ne aka ɗaga, su ne ke da matsayi, su ne ke da daraja bisa ga mata. Kaga nan cewar da aka yi kana da daraja, kafin a faɗe ta sai da aka faɗa ma suna da haƙƙi, don kasan suna da haƙƙi. Sannan kuma a wata ayar Allah subhanahu wata'ala sai ya ce ar-rijalu qawwamuna.
الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم.
Na'am.
فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله.
Masha Allah. Allah subhanahu wata'ala ya ce ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa'i. Maza su ne suka fi daraja, su ne suka fi fifiko. Ba fifiko na matsayi a wurin Allah subhanahu wataala ba. A'a, a wurin Allah inna akramakum indallahi atqakum. Wanda ya fi matsayi a wurin Allah, wanda ya fi kowa jin tsoron Allah. Da haka in matarka ta fi ka jin tsoron Allah, ta fi ka matsayi a wurin Allah. Amma daraja nan ta ɗaukaka da Allah subhanahu wata'ala ya bayar, dole ga wuri ko ina aka samu zamantakewa dole akwai shugaba. To ita mace in tana tare da mijinta, ko su maza in suna tare da, hasbunallahu wa ni'mal wakil, ko su maza in misali suna tare da iyalansu, to su sani cewa Allah subhanahu wata'ala ya ce su ne ke da fifiko a wajen zamantakewa, su a shugabanni. A taƙaice ma'anar wannan shine namiji kai ne oga, ita mace ta yadda da cewa kai ne oga, sannan Allah subhanahu ta'ala ya fifita ka a kanta. Allah subhanahu ta'ala sai ya faɗi dalili, sai ya ce wa bima anfaqu min amwalihim. Allah subhanahu ta'ala ya daraja su saboda abin da suka bayarwa na nafaka daga dukiyarsu. Mecece nafaka? Don na ga malam ya zo yana nuna kamar lokaci ya kusa, amma dai abin da ke nafaka shine na farko ka kula da abin da ya shafi cinta, abincin da za ta ci yana cikin nafaka, suturar da za ta yi Yana cikin nafaka, sannan wurin da za ta zauna yana cikin nafaka. Mafi yawa malamai abubuwan nan guda uku su suka fi kawowa a matsayin nafaka. Wa'innan ka kula da su, sauran wasu haƙoƙa kamar ilmantarwa yana cikin wasu daban. Amma wannan nafaka da Allah subhanahu wataala ya ce bima anfaqu min amwalihim, da dukiyarsu suke sawa su gina gida inda mace za ta zauna, da dukiyarsu za su je su so mata sutura a kasuwa a ɗunka mata a bata ta sa, da dukiyarsu za su je su sawo abincin da za ta ci. Da haka wannan nafakar maza an ka azama. Duk sadda aka ce nafakan nan ta sauka daga maza ta koma ga mace, to namiji da kanshi shi ya bar wannan kawama da Allah subhanahu wataala ya azami shi. Don haka kawama Allah ya faɗi dalilinta. Dalilinta shine abunda Allah subhanahu wataala ya faɗa muna na nafakar da ake sawa da dukiya a yi. Idan muka zo ga haƙoƙa, ‘yan uwa jama'a, za mu taƙaita su a taƙaice. Ban sani malaman da za su biyo baya za su yi wannan sharhi insha Allahu. Shine Allah subhanahu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ita mace abinda a haƙi gare ka shine tut'imuha iza ta'imt, ka ci yadda ita idan ka ci. Ya zama yanda kake samun level ɗin abincin da kake ci, to shine kake bata. Kar ya zama kai koyaushe idan ka fita abincinka tare da namomi da mi duk abin da zai ƙara gina ma jiki, ita kuma ka batta da abin da bai gina mata jiki, kila ma abincin ba ta samu wadatacce yadda ya kamata. Tutimuha iza ta'imt wa taksuha iza tasaut. In kai sutura daidai suturar level ɗin suturar ka, to kai ma ka bata irin wannan level ɗin suturar. Sannan wala tadribul wajh wala tuqabbih, kar ka bugi huskarta, kar ka mare ta. Kaga wannan mai saurin hannu, mai saurin mari baya daga cikin abun da aka karantarwa ta addinin mu. Kar ka ɗauka cewa an kawo ma ita kawai jaka da ta yi ma wani abu kawai ka ɗauki hannu ka mare ta, ka sa ƙawa ka shure ta. Wannan baya daga cikin karantarwa ta addini. Wanda duk ke yin haka ya yi ƙoƙari ya gyara, ya saba ma karantarwa addini. Kar ka mare ta, sannan kuma kar ka munana mata. Misali ka zagi iyayenta, ka zagi misali wani nata, ko ka zage ta, ko ka munana mata kalmomi irin waɗanda ba daidai ba ne a faɗe su. Kalma mai daɗi ita ce Allah subhanahu wataala ke cewa wa ashiruhunna bil ma'ruf, ku zauna da su cikin zamantakewa da kyautatawa. Zaunawa da kyautatawa shine karka yi mi, karka munana mata magana, sannan ka girmama ta. Mace tana son girmamawa, tana son in ta yi abu a yaba, ta yi lalle ka ce ya burge ka, ko bai burge ka ba ya burge ka, ka ba da kuɗi. Gobe in ta za ta yi wanda ya fi kyau, sai ya zama wanda ya fi kyau ya fi na jiya. Kila wannan shine kake so. In ta yi wani ɗaurin ɗan kwali, ka yaba ta sosai da gaske, yana yiwuwa gobe ta sake ma wani style wanda ba wannan ba. Shine abin da ake nufi da ma'aruf. Sannan kitso, ta yi kitso ka yaba. Tana wurin kitso kana jiran ta ta dawo domin ka ga kitsonta, ka yaba. To mace tana son irin wannan, ka kyautata irin wannan. Sannan kuma a kyautata adalci, a kyautata adalci. Abinda adalci in su biyu ne ko su uku ko fiye da su uku ko su huɗu, sai ka kyautata adalci. Wannan yana daga cikin haƙoƙan da Allah subhanahu wataala ya ɗora ma. Abinda kyautata adalci shine abinda duk kai ma wannan na nafaka, nafakan nan abubuwan nan guda uku da muka ambata, ka daidaita su da juna. Sannan kuma shi so Allah subhanahu wataala ya ce walan tastati'u an ta'dilu bainal nisa'i walau harastum. Ko da ka so a cikin zuciyarka ka daidaita son wance da wance, baka iyawa. Amma Allah subhanahu wataala ce kakka bayyana, wala tamilu kullal mai, kar ka bayyana ka karkata zuwa ga wannan. Wannan tana gani kana mu'amala da wannan, kana fira da wannan, ita kuma lokacinta ba ka bata lokaci. To wannan yana cikin rashin adalci. Abin da ya kamata su mata su gane cewa kuma ba kowane lokaci adalcin yake dole sai an daidaita ba. Misali wannan tana da yaro wanda yake misali a jami'a yake karatu, dole sai ka ba shi kuɗin zuwa jami'a kila 2,000 ko 2,000 da wani abu ko 3,000 ya tafi. Wannan firamare ɗin shi komi ba a bayarwa, kila ƙasa yake tafiya, sai ka ba wannan kaza. Ba cewa dole tun da ya ba ɗan waccan 2,000 ba, ita ma ɗanta sai ya ba ta dubu. An gane ko?
To don haka sai a yi ƙoƙari a kiyaye wannan. Adalci shine abu don maganin ta yana da tsada ka ɗauka ka bayar, ba shi ke sa ka ɗebi wannan kuɗin daidai kuɗin maganin wancan ba ka ba wannan, wai shine adalci. Wannan kuskure ne. Abinda adalci shine abinda a haƙƙin kowa lokacin buƙatar kowa a bashi a daidai, ba tare da an munana ba kuma ba tare da an cutar da juna ba. Wannan shine ake magana akan nafaka. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya yi albarka ga wannan aure da aka yi. Allah subhanahu wataala ya musu albarka, ya sa a samu zuri'a tayyiba, kuma ya ba su zaman lafiya. Jama'ar garin a Gidan Danga, muna godiya gare ku, muna godiya ga irin tarbon da kuka yi. Muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya ƙara muku albarka, ya ƙara mu zuri'ar ku albarka, da sauran garuruwa da 'yan uwa da suka halarci wannan karatu. Muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya muna albarka gaba ɗaya. Allah ya zaunar da ƙasar mu lafiya. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah wa barakatuh. Dr. Murtala Hanafi kenan, na'ibin masallacin Juma'a na Bilal bin Rabah da ke Mabera a Sokoto. Allah ya ƙara ma rayuwa albarka. A 'yan uwa, mun je da wannan faɗakarwa da wanda ke da aure da wanda zai ƙara aure, duka dai mun ji manufa aure da dalilin aure, abinda ake so ga ma'aurata a kiyaye. Bayanan yana da yawa, illa Allah sa mu fa'idantu. Don haka da fatan mata za su fa'idantu abinda malamin ambata,